Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni dan uwanku Habib Abdallah. Yau inda zamu kawo muku darasin akan mu sanar da ku cewa irin cutarwa da ɗan adam yake samu, yake fuskanta daga aljanu matuƙar in suka shafe shi. Bismillahirrahmanirrahim. Aljanu na cutar da ɗan adam ta hanyoyi guda biyu kamar haka. Na farko, ta hanyar shiga jikin ɗan adam, shine aljani ya shiga jikin ɗan adam gaba ɗaya ko wata gaɓa kamar hannu, ƙafa, baya, ƙirji, kai, ido ko kunne, sai ya yi cutar da marar lafiya, yana wahalar da shi. Wannan ya tabbata a cikin hadisin Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai shaiɗan aljani yana gudana a jikin ɗan adam ga kamar yadda jini yake gudana. Ma'ana, yana iya shiga duk inda jini zai shiga, saboda ba shi da gangan jiki da zai hana shi hakan. Ba shi da gangan jikin da zai hana shi hakan. Ga abu na biyu, ta hanyar shafar jikin ɗan adam, shine ya sanya ciwo ko kuma ya lalata wata gaɓa daga jikin gaɓoɓin ɗan adam, kamar ya lalata ko ya shanye hannu, ya sanya ciwo ko kuma kurumtar da kunne, ko ya riƙe muryar mutum, ko ya sanya wa mace ciwo a mara ko mahaifa, ko ya taɓa mata wata jijiya sai jini ya yi ta zuba da sauransu. Irin waɗannan ga aljanu ba a samun su a jikin mara lafiya, sai dai a yi ta amfani da magani wanda Musulunci ya yi umarni a yi amfani da su ta kuma hanya mai kyau. Insha Allah a shirye-shiryenmu za ku ji irin hanyoyin da za a bi da kuma magungunan da ya kamata a dinga amfani da su wajen kaucewa irin waɗannan aljanu masu cutar da mutum, masu shafar da mutum. Allahu a'lam. Insha Allah ku biyo mu a bidiyoyinmu da za mu ci gaba da kasancewa da ku a cikin wannan gidan na Habib 24 TV. Muna godiya sosai da yanda kuke bibiyar gidan nan namu. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci.